Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Jama'a maza da mata masu kallon mu da sauraron mu a duk inda kuke a faɗin duniya, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa tare da ku cikin shirin Mu Duba Mu Gani na wannan rana ta Laraba, 23 ga watan Zulqa'ida, hijirar Annabi Rahama, tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi, daga Makka zuwa Madina na da shekara 1446, wacce ta yi daidai da 21 ga watan Mayun shekara ta 2025 bayan aikuwar Annabi Isa alaihi salam. Muna godiya ga Allah subhanahu wata'ala mai girma da ɗaukaka da buwaya da ya yarda ya amince ya sake sada mu da ku a cikin wannan shiri na wannan rana. Muna ci gaba da roƙon mahaliccin kowa da komi ya yarda ya ganar da mu gaskiya gaskiya ce ba mu ikon binta, ya kuma ganar da mu ƙarya ƙarya ce ya yarda mu nisance ta. Ya ba mu lahiya da zaman lahiya da kwanciyar hankali da daidaituwar al'amuran arziki da wadata da damana mai albarka cikin ƙasar mu ta Nijar da ke ci gaba da fuskantar ƙalubale na taɓarɓarewar al'amura ta kowane ɓangare, ta kowane fanni, sakamakon karan aikin ranar 26 ga watan Yulin shekara ta 2023 da ta gabata da wasu sojoji 16 angulu da kan shamuwa tare da haɗin gwiwar wasu maya gurbin 'yan siyasa masu ƙwallowa da zuciyoyin ƙarke suka aiwatar ta hanyar yin garkuwa da zababben shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammad Bazoum, gami da mai ɗakin shi da kuma minista Hamma Adamu Sule. Daga baya kuma suka yi ta kama mutane sannu a hankali irin su Musa Tchangari, Alasa Intinikar da sauran 'yan jarida da 'yan gwagwarmaya da ma wasu daga cikin masu goyon bayansu da suka ankare, suka gane, suka komo daga rakiyarsu. Ƙasa ta shiga cikin rudani. Su da kansu da suka aiwatar da wannan aiki ba su san inda za su dakwawa ba. Amma duk da haka nan 'yan gwagwarmaya a ciki da wajen wannan ƙasa tamu ta jamhuriyar Nijar sun yi tsayin gwaman jaki sai sun maido da tafarkin doka da oda cikin ƙasar mu ta Nijar, ganin cewa yanzu kan mage ya waye. Duka wannan soki kuludin da ƙungiyar CNSP tarayya take ta yi, al'umma na gwada musu cewa wayo ma ya san naƙi. Saboda haka muke amfani da wannan dama yi jinjina ban girma zuwa ga 'yan gwagwarmaya, musamman ma matasa ma'abuta demokaradiyya da ke ƙasar Afirkwas da suke nan suna taka rawar a zo a gani ta hanyar taka ma dukkan wani kyakyabutu birki da ake ƙoƙarin a gama kai da shi a gurɓata tunanin matasan mu manyan gobe. To sakamakon zaɓuɓɓukan da ake nan ana yi na wakilan matasa cikin ƙasar Afirkwas ma'abuta demokaradiyya sun gwada ma 'yan kama karya cewa ko gobe shi kare baran kura ne. Idan muka komo cikin ƙasar mu ta Nijar, a iya cewa halin gaba kura baya sayakin da Cani da shi da kwambaganin shi suka jefa wannan ƙasa tamu mai duban albarka, amma ba su son ana yin zancen. Shi a dalilin su na yawo da hankalin al'umma, in suka ɗauko wannan zance gobe sai su ɗauko wancan. Kai kala dai da yawa daga cikin mutane ba su gane salo na Cani da shi da kwambaganin shi ba. Yanzu sannu a hankali da yawa na komowa daga rakiyarsu, ganin cewa watanni 22 Cani da shi da kwambaganin shi kullum sai ƙoƙarin nisanta kansu suke yi da cin amanar da suka aiwatar cikin ƙasar mu ta Nijar. Suna kawo ma mutane nesa kusa, suna kwatanta musu cewa a yi ta roƙon Allah, wanga abu sannan ake a mai da hannun agogo baya cikin ƙasar mu ta Nijar. Akwai makiya na ciki da wajen wannan ƙasa tamu, ƙasar Faransa da ƙasashen yammacin Turai da dai sauransu. Magana banza da wuri. Ƙasashen yammacin Turai ba gashi nan kuna biye da bayansu irin na tumkiya da diyatta, a gefe guda kuna fitar Taliban ku tattauna da su, ko kuma ba a yi haka ba. A daidai lokacin da tsaron da suka yi kwabai da shi yake ci gaba da fancakalewa, ko a shekaran jiya can da ta gabata mun ga ofishin jakadancin ƙasar Amurka da ke babban birnin Yamai ya fitar da wata sanarwa ta hannunka mai sanda zuwa ga 'yan asalin ƙasarsu su san irin hitar da suke yi. To marmakin waɗanga mutane da suka aiwatar da wannan aiki na fancakalar da ƙasa su yi ma kansu karatun tanatsu, su hito su ce ma 'yan ƙasa sun tuba, wallahi ƙara kumiyar duniya da ta lahira, saboda can babu juju babu aboka. A'a, sai ci gaba da aiwatar da karan aikinsu suke ta yi suna ƙarawa ta hanyar yin washagale walle. A kwanakin baya mun zayyano muku jerin badakaloli da ake nan ana yi, inda ta kai mu ga yada zango a ofishin ministan cikin gidan ƙasar mu ta Nijar. Muka balkano a Kalzak wata maja-maja da ake yi tsakanin General Muhammad Tumba da ya Osaga akan maganar Gina wasu garnizon da tun ba a kwanakin baya ya bugi ƙirjin cewa amma an yi da gina wasu daga cikinsu, wurare irin su Kwakwaru, Yalu, Torodi, Bankuku da Dogon Kirya. An bayar da kwangilar a ƙare ta cikin watanni 8, sama da watanni 10 ko ɗan birgi ba a aza ba. Alhali wannan kasuwa an keɓe mata kuɗaɗe wuri na gugar wuri har miliyan 2,000 da miliyan 600 da 'yan kai na kuɗin sefa. Sannan aka zo batun kwangilar da aka bayar ta kawo bindigogi samfurin fistole da yawansu ya kai 4,000 da aka bayar ga wani kamfani General International Trading, da kuɗin kwangilar yawansu ya kai sama da miliyan 2,900 na kuɗin sefa. Nan ma ko ɗan kartushi ba a kawo ba. Sannan gar amince jerin badakaloli ƙarƙashin shi Tumba, inda aka bayar da kwangiloli ga mutanen da ke da hannuwa dumu-dumu cikin affaire MDN Gate, irin su Idi Masta, Musa Kalite, Sharhu da dai sauransu, akan kuɗi da yawansu ya kai kusan miliyar 100 na kuɗin sefa, 100 milliards de francs CFA. Gaba ɗaya baki ɗaya su ma kwangiloli ne da aka bayar cikin wani yanayi irin na ƙila wakala. Cikin shekarar 2024, ɗan Agustan shekara ta 2024, an sake bayar da wata kwangila ba bisa kan ƙa'ida ba ta sayan motoci 100 Toyota Pickup ga jami'an tsaron 'yan sanda da na Garde Nationale ga kamfanin nan da ake ce ma Etablissement General International Trading a kan farashin miliyan 2,000 da miliyan 990, 2 milliards 990 millions de francs CFA. An ƙayyade cewa cikin watanni 6 za a yi liviran waɗanga su motocin. Amma zancen nan da ake, sama da watanni 10 ba mota ba, ko pneu secours ba a kawo ba. To shi wannan kamfani da ake ce ma Etablissement General International Trading, wane ne ya ɗarme mai gindi da ana zuwa ana dawowa Tumba na ba shi kwangila yana ƙarawa ba tare da ya aiwatar da ko ɗaya ba? Mai uwa a gindin murhu ba ya cin tuwo na gaya. Mutumin da ake amfani da sunan shi a cikin wannan etablissement sirikin Laila Mulai ne, zumniyan Malika. Mijinta kuma mataimakin dirkafkin Cani ne. Ƙaƙa maja majar take. Akwai sunaye irin na su Kwalanal Mai Daji, yadda kankin namu dan mutanen Tukunus. Akwai kuma sunan Kanal Ibro namu mai tana Asid da ita kankanta Laila Mulai. Wannan kaɗan ne daga cikin handama da babakere gami da nepotism kin da ake aiwatarwa a cikin ma'aikatar cikin gidan ƙasar mu ta Nijar. Kakin binciken mu ya kai ga sauran ofisoshin ma'aikatu daban-daban da ke da kwai a ƙasar mu, inda mutane za su jin abubuwan mamaki akan sata da yaudarar da ake yi cikin ƙasar mu ta Nijar. A takaicen takaicewa dai, CNSP tarayya, kina da kamar yi ma yaro riga, amma kina baɗar tauya ne. Lokacin da da yawa suka taɓa suna ganin kamar an canza, daga baya mutane sai suka ga rige-rige sakwab. Ashe duk ila ce ake ce ma ba'u, ja ya faɗo, ja ya ɗuke. Alhali jami'an tsaro FDS kin da ke da kwai cikin ƙasar mu ta Nijar suna buƙatar a ba su kayan aiki ingantacci na ƙwarai gangariya domin su ji daɗin murƙushe ta'addanci. Musannin lakwal, musamman ma 'yan kwantarage, suna kururuwa suna ƙarawa, 'yan kasuwa da direbobi suna tagayyara suna ƙarawa tsakanin hanyar Dori da Kaya cikin ƙasa, kururuwa ta yi yawa. Talaka ana tursasa mai yadda yadda ba a zato balantana tsammani. Masu fataucin basashe su ma an addabe su. Masu zuwa kasuwannin ƙauye cikin jihar Tawa, kowa ya ga irin yadda suka hito suka ɗaga murya, ce turo sai turo, abin ya ishe su haka nan. Duwan abin ya ɗauki wani sabon salo, ya koma kamar ƙwace. Daidai lokacin nan ne Taliba Abdu Muhammadu, sirikin Laila Mulai, yake ga samun ɗarmin gindi wajen su Tumba da su Mai Daji, su Ibro namu mai tana Asid da dai sauransu. Ita wannan harka irin ta maja-maja, Tumba ya yi abin ga da ake ce ma ɗanɗana haukace. Tun bayan da Cani ya saka hannu a kan ordonnance kin nan mai suna "Ku je ku yi sata, ni dai ku bani lahiya." Lokacin nan ne Tumba ya fara bayar da kwangila da yawan ta ya haura sama da miliyan 1,000 da wajen miliyan 65 ga irin su dai da Maimuna, abin da ya jawo cece kuce Har ta kai shi dole cilas bayar da toshiyar baki da yawanta ya kai miliyan 200 kuɗin sefa zuwa ga mai ɗakin shi, bayan da ma'aikatar nan da ake kira da suna CENTIF ta kaɗa ƙaraurawa, taken ki aka jaye waɗannan kuɗaɗe. Alhali akwai al'amurra da yawa da ke buƙatar gyara cikin ƙasar mu ta Nijar. Al'amarin 26 ga watan Yuli ya mai da ƙasa baya yadda yadda ba a zato balantana tsammani. Akwai buƙatar 'yan ƙasa su ankare, su lura, su gane, su tashi tsaye tsayin daka tamkar mutum guda, su aje duk wani bambamcin ra'ayi da ke da kwai tsakanin wane da wance, mu agaji ɗan abin da ya mana saura kakin CNSP tarayya ta ida lalata shi. Da wannan muka zo ƙarshen shi wannan shiri na wannan rana, sai lokaci na gaba idan mai girma ɗaukaka ya yarda.